Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat, babi na 29. Ummi na ganin shigowar Muwaddat ta zabura ta miƙe tsaye a gegece, jikinta har rawa yake tsabar tashin hankali. Muwaddat ta furta da ƙarfin gaske, hawaye na gangarowa bisa kuncinta. Ina kuka tsaya tun ƙarfe 5 ɗin jiya? Tun kafin Wadda ta furta mata wani abu, Bunayya ya sanyo kai cikin falon. Zuciyarsa na dukawa, sai dai a dake yake, haka ma fuskarsa a haɗe tamkar hadari. Amma a bani zuciyarsa wani irin mahaukacin bugu take da ƙarfi, tamkar ana buga masa guduma. Ummi na ganin sa ta mai da kallonta kansa, tana ƙare masa kallo tun daga samansa har ƙasa. Ganin lafiyar salau, babu wata alamun damuwa tattare da shi, sai ma wani ciccin magani da yake. Ta iso gabansa ta tsaya cikin fushi da matsanancin bacin rai. Idan kuka tsaya Bunayya, me yasa ka kashe wayar ka jiya? Ta yi masa tambayar a gigice a jere tana kallonsa, hawaye na bin kunci. Yi shiru yana tunanin amsar da zai bata. Gefe ɗaya kuma tausayinta ne ya kama shi, don bai ƙaunar ganin bacin ranta bare kukanta. Kamin shiru, ina faman magana. Ina haka min yarinya ta kwana? Tun jiya muke expecting dawowar ku, shiru. Na kira layin ka har na gaji bai shiga. Ita kuma ina kiran layin ta yana shiga ba a ɗauka. Ku gaya min me ya tsira ku da baku ƙara so akan lokaci ba? Wannan karan a fusace ta yi maganar tana buga masa tsawa. Am Ummi, ki ba a hankali, abin da ya tsira min nake son na yi miki bayani yanzu. Bayanin uwar me zaka mun da baka mun batun ɗazu da nake faman tambayar ka? Ta karasa maganar tana ɗauke shi da wasu zafafan maruka guda biyu a jere. Sararin tsamamman idanunsa yayi yana tsuke ƙaramin bakinsa. Haka ma wadda duk da abin da ya yi mata, amma hakan bai hana ta jin zafin marin da Ummi ta yi masa ba. Muryar Ummi cike da kuka ta ce, Bunayya, na lura kana son kashe ni tun kwanakin mutuwa na bai kai ba. Sai da na ce zan tura direba amma ka ƙi yarda. Na ce ka bari yau ku dawo, shi ma ka ce a'a. Ka faɗa min ina kuka kwana tun jiya ban rintsa ba. Haka ma mahaifinka. Idan ka kashe mu kana tunanin duniya za ta yi maka daɗi ne? Haba Ummi, me ya kawo zancen mutuwa yanzu? Ai burin ka kenan ka ga ƙarshen mu, shi yasa baka jin tsoron ɓacin ranmu, sai abin da zuciyarka ta umarce ka kake aikatawa. Ta ƙarashe magana tana durƙusa ƙasa a gurin tana wani irin kuka. A tare suka yi kanta wadda ta fashe da wani sabon kuka. Don Allah Ummi ki yi haƙuri, wallahi ba laifinsa ba ne. Ummi ta ɗago da sauri, ba laifinsa ba ne, laifin uban wane? Wadda ta yi shiru tare da yin tsuru-tsuru tana kallon Bunayya. Wasu hawaye na sake zubo mata saboda ganin yadda gaba ɗaya Ummi ta fita hayyacinta, sai kuka take har da majina. Ki bani amsa mana, kin yi shiru ke ma kina kallo na. Muryar tana rawa ta ce, Ummi daman. Bunayya yayi saurin katse ta ta hanyar cewa, daman yi min shiru dan ubanka, da na tambaye ka da farko ka bani amsa da zaka wani katse mata hanzari ka hana ta magana. Wallahi idan na ji ka ce uffin a nan sai na yi mungun saba maka. Wannan ya yi shiru haɗe da miƙewa tsaye, zuciyarsa na suya. Take gumi ya shiga karyo masa ta ko'ina a jikinsa. Ya furzar da iska cikin fushi, shi gaba ɗaya ya rasa me yasa Ummi take masa haka akan Muwaddat. Cikin haka Abi ya shigo falon a hankali a matuƙar tashi, sauran kaɗan ya hantsila, don tun daren jiya ya sanar wa jami'an tsaro cewar bai ga yaransa har biyu tsakanin Ilori zuwa Lagos ba. Yanzu haka daga can caji ofis yake, ko an samu labarinsa, sai gashi ya iske su a gida. Nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke sakamakon ganin su da yayi, da sauri ya karaso, sauran kaɗan ya yi tuntuɓe yana tambayar yaushe suka dawo. Yanzu suka shigo, in ji cewar Ummi. Sai ka tambaye shi inda suka tsaya suka kwana. Tana gama faɗar haka ta miƙe cikin sauri ta nufi hanyar ɗakinta tana goge hawayen ranta. Idan ya yi dubu to ya ɓaci. Bata taɓa shiga ɓacin rai irin na yau ba. Kaɗan ya rage numfashinta bai ban gargar jikinta ba. Numfasawa Abi yayi yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kana ya samu guri kan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ya zauna. Duban su zuciyarsu cike da tuhuma, yadda Abi ke kallon sa aka zuciyoyinsu ke bugawa a tare da ƙarfi. A hankali yake takowa zuwa inda Abi yake zaune, zuciyarsa na dukawa har ya ƙaraso ya samu gurin zama daga gefen Abi ya zauna. Shiru Abi bai ce da shi komai ba, illa kallon Bunayya da yake yana son gano wasu abubuwa a tare da shi. Da ƙyar Bunayya ya sanya wa jikinsa jarumta mai haɗe da ƙarfin hali ya ce, ka yi haƙuri Abi, na san mun saka ku cikin tashin hankali da fargaba. Na samu matsala da motata har sau biyu akan hanya, ban samu masu gyaran motar ba. Cikin haka na samu labari daren jiya za a yi etiti a garin nan, gashi mu kuma har gurin 1 na dare muna.
Odoba za mu samu damar shigowa ba sai gurin 3 na dare. Shine muka yi tunanin mu samu guri mu kwana a cikin garin. Idan har baka yarda ba Abi, sai na kira maka mutanen da muka kwana a gurin su. Still Abi bai ce masa komai ba. Wani ya koma ya kamo tafin hannunsa. Abi, ka yarda da ni. Lokacin na yi ta ƙoƙarin kiran layukan ka ban same ka ba har wayata ta mutu. Amma bari na jona wayata a caji na kira maka mutanen ka ji daga bakin su. Ya miƙe jikinsa na rawa, ya isa ya jona wayarsa. Bayan kamar minti 5 ya cire cajar wayar. Duk Abi na kallonsa. A hankali ya shiga neman lambar mutanen tare da saka wayar a handsfree. Mutumin ya ɗauka. Bayan sun gaisa ba ya yi masa godiya sannan ya haɗa shi da Abi. Mutumin ya tabbatar da Abi tabbas gidansa suka kwana. Sai lokacin Abi ya sauke ajiyar zuciya, yayin da daga wadda har Bunayya addu'a suke a cikin zuciyoyinsu kar Allah ya sa mutumin ya yi sabatar baki ya ce tare suka kwana. Allah Allah Bunayya ya dinga yi mutumin ya ƙara yi wa Abi bayani. Abi na gama jin komai ya miƙe ba tare da ya ce komai ba ya nufi ɗakin Ummi, inda ya iske ta har lokacin hawaye bai gangaro mata ba. Kuka take sosai kamar ana fusgar ranta. Abi ya kai hannunsa yana goge mata hawaye. Don girman Allah Hubbi, ki bar kukan nan haka. Mu gode wa Allah da ba wani abu ne ya same su akan hanya ba. Ga su mun gansu a raye cikin koshin lafiya, babu abin da ya same su. Dole na yi kuka dan baka ga yadda na ji ba daga daren jiya zuwa yau. ‘Ya'ya biyu lokaci ɗaya, idan wani abu ya same su ya kake son na yi da rayuwata? Babu ma abin da zai same su. Nan ya shiga mata bayani kamar yadda mutumin ya shaida mata. Numfashi ta sauke da ƙarfi tana furta kalmar alhamdulillah. Kana ta yi shiru tana tunanin to ai jiya bata ji labarin za a yi oro ba. Ki bar dogon tunani Hubbi. Mu gode wa Allah da ba samu damar karasuwa ba a wannan lokacin. Yanzu da sun ci karo da 'yan tsafin nan wani abin ya same su, yaya zan yi kenan? Yaya dai za mu yi zaka ce sarkin son 'ya'ya ta faɗi aikin fina son 'ya'ya. Ya karasa maganar yana jan karan hancinta. Na haka ya yi haƙuri mu gode wa Allah. Allah ya sake tsare mana su. Wallahi jiya yadda na ga rana haka na ga dare. Ai na lura da kai har kafi ni shiga damuwa gaskiya. Yi murmushi haɗe da miƙewa. Bari na kira DPO na shaida masa sun dawo. Ok, to hakan na da kyau. Yanzu suna ina? Suna falo. Don ko magana ba ta shiga tsakanina da su ba. Na ce sai na zo na ga gimbiya tukunna. Abi faɗi yana neman layin DPO. Shiru na yayi yana duban wadda daga baya ya rufe fuskarsa da hannuwansa duka saboda jin kunyar wata ƙaryar da ya sake yi yanzu a gabanta. After like few seconds ya sauke hannunsa yana furzar da iska tare da sakin ajiyar zuciya. Ki yi haƙuri kin ji yadda na yi ƙoƙarin kare kanmu ta hanyar ƙarya. Ina son kin wadda har cikin zuciyata. There's no doubt about that. Ya sake faɗa mata muhimmancin ta gare sa sannan miƙe tsam, still idanunsa na kanta. Ki shiga ɗaki ki ɗan huta, zuwa anjima zan zo na miki allura kin ji. Ki yi haƙuri for what I did to do to you. I don't mean to hurt you, and the sake of God ki yi control ta yadda Ummi ba za ta fahimta ba. Yanzu ma na san dan a ruɗe take da yanzu ta tsare mu da tambayoyi. A hankali ta yi ƙasa da kanta saboda matsananciyar kunyar sa da ta rufe ta a lokaci ɗaya. Har lokacin mamaki take a cikin zuciyarta. Wai Awwal ne ya maida ta cikakkiyar mace. Muhammad Awwal ƙaninta shine ya kwana yana abu ɗaya da ita ba tare da ya gaji ba. Wannan abu ya yi mungun tsaya mata a rai har ya bar falon kanta na ƙasa sunkuye tana tsiyayar hawaye. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake da abin da ya faru a tsakaninta da Awwal. Uwa uba ga tashin hankalin Ummi da Abi ke ciki a kansu. Hakika bata ji daɗin yadda Ummi ta zubda hawayenta a kansu ba. Me ya ribar su a rayuwarsu su kuwa tunda za su yi sanadin ɓacin ran iyayensu? Kuka take sosai har da shashsheka, sannan ta yunkura da ƙyar ta miƙe tsaye. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafafunta saboda nauyin da suka yi mata, saboda raɗaɗin azabar ciwon da ƙasan take yi, wanda take jin tamkar an yi ɓarin barkono ne a gurin. Tana shiga ɗakin ta faɗa kan gadonta ta kwanta lamo. Tana na jikinta da ya ɗauki zafi kamar garwashin wuta guri ɗaya. Bata fi minti 10 da kwanciya ba ta ji an turo ƙofar ɗakin an shigo. Ko ba a gaya mata ba ta san wanda ya shigo saboda daddaɗan kamshin turarensa. Inda take kwance ya ƙaraso ya tsaya a kanta yana ƙare mata kallo kafin daga baya ya kai hannunsa gefen wuyanta. Da sauri ya cire hannunsa sakamakon zafin da ya ratsa tafin hannunsa. Ya soma ƙoƙarin haɗa ruwan allura a sirinji. Ya yaye doguwar rigarta sama kaɗan. A hankali wadda ta tashi ta miƙe zaune tana girgiza masa kanta. Wil hawaye na bin kwancinta. Shi ma hankalinsa a matuƙar tashe ya ce, baki son allura? Ta sake ɗaga masa kai. Ki haƙuri na yi miki, shine kawai zai rage miki raɗaɗin da yake ji kafin Ummi ta fahimci wani abu.
Ta ce, "Ni dai ka bar ni kawai, bana son allura, ni yanzu na fi buƙatar mutuwa da rayuwata." Ta faɗi haka gabanta na faɗuwa. A hankali ajiye sirinjin da ke riƙe a hannunsa ya matso kusa da ita sosai. Ya kamo ta jikinsa ya matse ta gam. "Ka bari Awal, na ce bana son abin da kake mun, bana son, kar ka mun allura please." Ta shiga dukan kirjinsa tana wani irin kuka tamkar ana zarar ranta. Bakinsa ya kai ya soma lasar hawayen da ke gangarowa bisa kuncinta. Yana lasa wasu ruwan hawayen na sake fitowa. Bai yiwuwa na barki haka cikin wannan halin. Dole ne a matsayina na mai alhakin fadawar ki cikin wannan halin na kula da lafiyarki. Ko kina son asirin mu ya tonunu? Ta yi shiru ta tsagaita da kukan da take tana shashsheka. "Ki bani amsa, menene dalilin ki da baki son na miki allura bayan kin san za ta taimaka miki gurin samun ƙwarin jikinki?" Haka nan ni dai kai kar ka min kuma ka sakar min jiki, ka bar ɗakin nan right now. I can't, ya faɗa da ɗan ƙarfi yana ƙara kallonta. Kwalla suka sake zubo mata. Ya rinza idanuwansa. "In wadda dan Allah ki rufa min asiri, kada ki raba min hankali gida biyu. Ga damuwar Ummi da Abi, ga taki damuwar. Yaya kike son na yi da rayuwata? A halin yanzu samun natsuwar ki shine kwanciyar hankali na. Ke ce zan raba na ji sanyi, ke ce ƙarfin gwiwata, ki natsu ki kwantar min da hankalinki. Wallahi ina son ki yadda fiye da tunaninki wadda kuma ba zan taɓa cin amanar ki ba ko in wulaƙanta ki. Idan kika ci gaba da nuna damuwarki a fili, wallahi babu tantama Ummi za ta fahimci komai. Duk da dai su ne silar faɗawar mu cikin wannan rayuwar. Na sani, ke ma kuma kin sani, ni da ke kusan jinsin mu ɗaya. Kina da tsananin buƙatar namiji a tare da ke, haka zalika ni ma ina buƙatar mace. Idan sun shirya aura min ke ko a yanzu, I'm ready to marry you, tunda na san ke dai baki da matsala, kina so na. Bana son ka, bana son ka, ta faɗa a taƙaice tana kuka, gabanta na wani irin faɗuwa. Hankalinsa ya tashi matuƙa. "Wata ta baki son aure na har yanzu?" Ta yi saurin ɗaga masa kai alamar e, sannan ta zame daga jikinsa ta kwanta tana juya masa manyan bambam ɗinta alamar ya yi mata allurar kawai ya kama gabansa. "Baki son aure na saboda baki so na, baki ƙaunata." Gabanta ya sake dukan tara tara ya faɗi. Ta rinsa idanuwanta, bai sake cewa komai ba. Ya ɗauki sirinjin allura ya kware rigar gaba ɗaya, a fusace ya yi sama da ita. Ididi inda zai mata allura ya tsokana allurar. Ta riƙe zanin gadon da hannuwanta duka tana sake rantsa idanunta haɗe da sakin ƙara mara sauti. Yatsan hannunsa ya kai ya danna kan audugar yana murza mata gurin. Gefen ta ya dawo ya kwanta yana kallon fuskarta. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a zuciyarsa. Abu biyu ke ɗawainiya da zuciyarsa. Abu na farko, farin ciki amsar budurcinta da yayi, wanda ya san ya riga da yayi wa rayuwarta tsaiko. Abu na biyu kuwa shine bakin cikin ƙiyayyarsa da take nunawa, wanda a baya ba haka take masa ba. Kusan a wancan lokacin ita ce ke jin sa zuwa jikinta, saɓanin yanzu. Dakin ya ɗauki shiru. A hankali ta buɗe idanunta suka sarke cikin nasa. Take zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske. Wadda tana lura san baki damuwa da damuwata. In yi ta rawar jiki a kanki, amma ke burin ki ba wai ce ki wulaƙanta ni ba ko dan kin ga ina son ki ne, oho. Na san kina sane kike yin komai. Yanzu ki faɗa min me yasa baki so na? Ta yi shiru take cewa komai. A tunani na kankantar shekaru na kike gani yasa kike gujewa aure na, sai gashi a dare ɗaya na bambance miki komai. Na cika marar ki taf har na miki yawa. Kin tabbatar da zan iya da irin ki 10, ba ma ke kaɗai ba. A yanzu na fita tsawon yaro, ko har yanzu yaro ne ni a gurin ki? Ya tambaye ta yana shafa gefen fuskarsa. Muhammad Awal ba yaro ba ne, na san kin san da haka. Mantawa dai kika yi, ko ba haka ba? Ta zabga masa harara. Kin ci bashi, ki bani labarin yadda kika ji a daren jiya. Na san ko kin ce zaki bar ni ba za ki samu kamar ni ba a wannan duniyar da maza da yawa suke da rauni a gurin auratayya. Murmushin gefen baki ya ce, "Kin tabbatar da na miki yawa ko?" Ta ɗaga masa kai kawai don tana son ya bar ɗakin kafin Ummi ta shigo. "To ba ni labarin yadda kika ji daren jiya please." Ta sake rintsa idanunta tana goge sauran hawayenta. "Kin ji wadda, tell me how you feel. Kai ma ka san yadda na ji ai." Yi yar dariya. "Allah ni ban sani ba, sai kin gaya min. Abin da na larura kin faɗa wata duniyar ne ta daban wacce ba irin tamu ba. Daga baya kuma girma ya faɗi ban wasu kika koma kuka." Ya ƙarasa yana cakumo ta saman ruwan cikinsa, ya tsikari gefe da gefen cikinta. Ta yi tsalle tana shigewa cikin jikinsa ba tare da ta shirya wa hakan ba.
Wayyo Allah na zafi. Sorry, faɗa min gaskiyar lamari, ya faɗa haka yana matsa bambam ɗinta da ƙarfi da duka hannuwansa. Ta rantsa idanunta, please ka bar ni Awwal, bacci nake son yi. Ki faɗa min sai na tashi na barki ki huta. Ya sake matsa bambam ɗinta. Zan faɗa, please ka daina matsa min, ina jin wani irin zafi a ƙasa na. Ina sauraron ki. Ta yi shiru kawai, ta ƙi cewa komai. Ya yi shiru. Muwaddat da bai ba di fama da mulki da izza ba, uwa uba jin aji wanda yake jin ya fara yi masa yawa. Duk yadda yake jin kansa sai ya dinga ganin kamar ta zarta shi a komai. A hankali ya shiga yawo da hannuwansa duka a jikinta. Babu laifi, zafin jikinta ya ragu, sai abin da ba za a rasa ba. Muwaddat, kin gama da zuciyata da rayuwata. Kin gama gano cewar ina matuƙar ƙaunar ki, shi yasa kike min salo daban-daban. Ya sake narke murya tamkar dai yadda take yin maganar ta a yangance. Ki shirya rayuwarki tare da Muhammad Awal, saboda Awal tamkar super glue ne a jikinki. Ba zai iya komai babu ke ba, sai dai ke din ce kamar yar ƙauye, sam bai ke yi min abin da nake so, amma babu komai, ni zan yi miki duk abin da yake so. Kawai ki faɗa, dan ba zan bari wannan daɗin naki ya wuce ni ba. Muwaddat, kina da daɗi sosai fiye da yadda zuciyata ta dinga kisiya mu. Dan Allah kar ki bar ni, dan ba zan yarda ba. Idan kuma kika yi ƙoƙarin bari na, zan zame miki ƙarfin kafa. Ta ja tsaki ganin yadda ya dage yana irin maganarta. Shi ma kam yayi dariya yana busa mata iskar bakinsa. Ko babu komai burinsa ya cika tunda yayi nasarar sanya ta kwantar mata da hankali. Muryar ta can ƙasa ta ce, haka ake maganar mata? Ai ba maganar mata zaki ce ba, maganar ki zaki ce. Ni muryar ki da salon maganar ki na yi, ko ba haka kike magana kamar ana cin ki ba? Ta yi saurin rintsa idanuwanta tana yatsa na fuska saboda yanayin da ta ji da kuma yanayin yadda yake kallonta. Sai da ya gama sakurkuta mata jiki da salonsa da daddaɗan kalamansa sannan ya kwantar da ita ya miƙe tsaye. Ga magani nan ki sha, idan kin ji wani guri na miki ciwo let me know please. Duk da na san da wuya, wannan allurar ma kaɗai ta isa. Bata tanka masa ba, shi ma ya san ba za ta yi masa magana ba dan ya san halinta. Ya kama hanyar fita ya nufi ɗakin Ummi. Tana zaune a ɗakin tana waya da yayanta Alhaji Mahmud. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta ta ci gaba da wayar da take, don har lokacin haushinsa take ji. Ya samu guri ya kwanta flat akan gadonta yana jiran ta gama wayar. Yana nan zaune kusan minti 10 ya ji hirar tata ta canza alamu. Wani ta amshi wayar, bai tashi ba saboda haƙuri yake son sake bata, haɗe da ɗauke mata hankalinta zuwa wani lokaci wanda ya san kafin lokacin wadda za ta ji daidai a jikinta ba za ta iya gane komai ba. Bayan ta gama wayar ta dube shi tana kawar da fuskarta, har za ta miƙe ya tashi zaune ya riƙo tafin hannunta. Haba Ummi na, fushin na menene haka? Dan girman Allah ki haƙuri, wallahi hakan ba za ta sake faruwa ba. Na sani duk rashin jin maganar ki da na yi ne. Da na bar tafiyar zuwa yau kamar yadda kika ce, da duk haka bata faru ba. I'm real sorry my mama. Ya karasa maganar yana sakin hannunta tare da riƙe kunnen shi. Ta yi murmushi, kai ko Allah ya shirye ka. Amin Ummi na, amma fa ba zan shiru ba har sai kin mun aure. Ta girgiza kai, maganar ka duk ba ta wuce na aure. Wai ba nage guda nawa kake? Tun baka tafasa ba za ka ƙone. Ni dai umma aure nake so wallahi. To shikenan, ka bari ka hada masters ɗinka so da sai ka kawo mata. Haba ummi, har 2 years na zauna ban yi aure ba? Ta zaro idanu wata tana dubansa da mamaki. Allah ummi, shekara 2 sun yi man yawa. Ni da nake son ki aurar da ni nan da 2 months, kuma ni babu wata mata da zan dawo daga waje, in wadda ɗinki nake so. Don Allah ummi ki sa baki mana. Wannan ne kuma baka isa ba, ka je can ka nemo mata, ita ma ta nemo nata mijin. Please ummi, na ce babu ruwana, a bar mazancen haka nan dan ban son dogon turanci. Ina mu wadda tsin take? Sai na kamar ma bata da lafiya ko? Da sauri ya ce, wa lafiyar lau take, kawai action ɗin ummin ta ne ya razanar da ita. Kin sa ta ta shegen tsoron tsiya. Ni ko aura min ita kika yi sai na sha aiki. Dan mara kunya. Allah ummi, ni kaga bari na je na duba jikin diyata. Ta juya ya kamo hannunta, ki bar ta bacci take, na yi mata allura ummi. Ta harare sa, waye saka ka? Godiya ya kamata ki yi min ummi. Babu godiyar da zan maka tunda ba saka ka aka yi ba, kaga dama ne. Ta cire hannunta ta fito daga ɗakin, shi ma ya biyo bayanta yana mata magiyar ta bashi auren Muwaddat. Ka daina min magiya dan ba zan baka diyata ba. Idan baki bani auren ta ba ai na yi ta cin ta a banza. Yi maganar can ƙasan magoshi. Ta ce, me kace? Cewa na yi na bar miki ita sai ki ba wanda ya fi ni. Ka zuba ido ko za ka gani. Ta sake juyawa kai sai ɗakin wadda ta shiga, ta iske ta kwance bacci yayi nasarar ɗaukar ta, sai dai kallo ɗaya za ta yi mata Fahimci ba ta da isasshiyar lafiya saboda ramar da ta yi tunda suka shigo. Ta fahimci hakan a tattare da ita, amma damuwar da take ciki ta sa bata mai da hankali ba. Ta kai hannunta ta taɓa jikinta, har lokacin jikinta da zafi sosai. Na haka ta juya ta fita da niyyar za ta sake dawowa. So masu saurare, bari mu dakata ana sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.